Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To muna muku kyakkyawan fatan alkhairi. Malam, saƙo ne za mu baka zuwa ga sauran malamanmu, malaman sunna, irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah Kaduna, irin su Sheikh Ahmad Muhammad Maiduguri, irin su Sheikh Alkanawi, irin su Sheikh Bashir Sokoto, wani matashin malami wanda shi ma yana ƙoƙari sosai akan karantarwa. To da farko dai muna ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya dawwamar da mu akan sunna, Allah ya kashe mu akan sunna, Allah ya sa mu mutu muna kan tafarkin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Roƙon da muke ma malamanmu, wa'annan zaratan malaman namu, muna roƙonsu akan mayar da martani, mayar da raddi akan 'yan bidi'a. Muna roƙonsu don Allah su daina mai da raddi akan 'yan bidi'a. Domin fitowan da 'yan bidi'a suke yi suna zagin su, ba ma jin daɗi. Domin su 'yan bidi'a ba su iya komi ba sai dai su fito su zagi malaman sunna. Wannan zagin da suke musu, mu ɗaliban sunna ba ma jin daɗi. Akwai irin su Abul Fasadi, na ji ana ce mishi kowaye, shi ma za ka ga ya fito yana ta zage-zage da rashi, yana nuna rashin tarbiyyan shi akan malaman sunna. To muna roƙonsu, su malamanmu, malaman sunna, su daina wannan raddin, su din fito kawai su karantar da mu kitabu wa sunna. Su fito su ci gaba da karantar da mu kitabu wa sunna. Wannan raddi-raddin da ake yi, muna roƙonsu don Allah su bari. In suka ci gaba da karantar da mu, suka mai da hankali ga karantar da mu, insha Allahu za mu ci gaba da samun ƙaruwa in Allah ya yarda. Domin ba za ka taɓa ganin mutum yana cikin sunna ya fita ya koma bidi'a ba, a'a, ba a samun haka, sai dai mutum ya dawo cikin sunna. Duk wanda ka ji ya ce wai shi ya fito daga bidi'a, ya fito daga sunna ya koma bidi'a, to wannan fa dama can bai da alƙibla, dama can wannan bai da alƙibla. To Allah ya saka malamanmu da alkhairi, kuma muna jin daɗi, muna jin daɗi da Allah ya dawwamar da mu a sunna, kuma muna gode ma Allah da Allah ya sa mu cikin sunna, kuma muna gode ma Allah da Allah ya ba mu zaratan malamai a sunna. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma muna roƙonsu, mu ɗaliban sunna muna roƙonsu su yi haƙuri da raddi-raddin nan da ake yi tsakaninsu da 'yan bidi'a, su yi haƙuri, su dawo su ci gaba da karantar da mu, mu ci gaba da fahimtar sunna. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.